Barakatuhu. Barkanmu da hutun ƙarshen mako, barkanmu kuma da kasancewa cikin wato wannan bidiyon. So idan yanzu ka fara kallon wannan bidiyo ɗin ko yanzu ka ci karo da wannan channel ɗin, so kada ka manta kai subscription, or I mean kai subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda zaran na sa sabon bidiyo za a sanar da kai nan take. So a cikin wannan bidiyon abin da za mu duba shine za mu kalli ɗan kaɗan daga cikin review abin da ya faru a kasuwa satin da ya gabata da kuma forecast na abin da muke expecting zai ci gaba da tafiya a sati mai zuwa, wanda yau shi ya daidai da 23 ga watan June shekara ta 2024. So a nan chart ɗina, kamar yadda ake gani, ana kallon DXY, bi ma'ana dollar index, wanda kusan ita take da over 70 something percent na abin da yake kai komo a cikin wato wannan kasuwa, because ita take da volume sama da komai. Kusan ita ce duk abin da ya same ta kusan yana taɓa all major currencies. So idan ka fahimce ta cewa based on weekly bias ɗinka da daily bias ɗinka, za gano cewa okay, wannan shine abin da nake expecting in the coming week. Then in ka zawo daily time frame, za ka yi expecting cewa this is what I'm expecting in the daily time frame. Then idan DXY na weak, kai ka san cewa XXUSD za su zama strong. If it's strong, XXX USD za su zama weak because they are correlated. Kuma abin da yake wato faruwa kenan. So weekly time frame namu, it's been a while, it's been a very long time muna anticipating idan mun yi forecasting za mu ce kaza, za mu ce kaza, za mu ce kaza, wanda a nan kamar yadda muke gani mun samu wato relative equal lows wanda ya bamu sell side liquidity, right? Wanda shine from wannan level ɗin to wannan shine entire recent range da muke da shi. Babu ruwanmu da abin da ya faru yanzu a baya. Saboda haka making it, muka yi cloning wannan, let's clone it. Okay, muna da buy side liquidity, right? Buy side liquidity. Muna da buy side liquidity. Make it top. So change the style. All right, that's it. Muna da buy side liquidity and sell side liquidity, which is external sell side liquidity and internal, I mean an external buy side liquidity. So this is the internal sell side liquidity da muke da shi, and this is the internal buy side liquidity yanzu da muke da shi. So after an samu wannan, that will be our internal buy side liquidity, and price after taking it ya dawo. After taking wannan buy side liquidity din, which is internal, shi ya dan bamu wannan reversal din da aka samu. So daga nan price ya juya ya ci gaba da tafiya. So wannan reversal din da ya dawo ya nuna mana cewa yanzu bayan an samu wannan high din, an samu wannan swing high din, swing high din, wannan swing low din. So wannan still a nan yet kafin price ya yi wannan, muna da internal buy side liquidity and external sell side liquidity a nan still. So idan the price ya taking wannan buy side liquidity din, then ya dawo, which is bai ƙara dawowa ya creating wani lower low lower than wannan ba. So why ko me ya holding price ya nuna cewa lallai yanzu should be targeting this buy side liquidity, and after taking wannan buy side liquidity din wanda yake na weekly time frame. So idan mun duba a nan a DXY, muna da wannan trading din da wannan price yayi above nan. Volume din wannan week din zamu duba, zamu ga cewa yana da volume mai ƙarfi. Wannan shi ke nuna cewa smart money sun yi accumulating position ɗinsu a wannan level ɗin, wanda har yasa ya bamu wannan shift in market structure da muka samu a nan wajen da highest volume. Then we also have a fair value gap here, but smart money sun yi anticipating wannan bullish order block ɗin. So like yadda nake yawan faɗa cewa chart is a language. Wannan candles ɗin like za su gaya ma every single thing that you need to know on the price action, like me price yake so ya yi, me yake anticipating, me ya validating.
Saboda haka your job as a trader is to trade what to see, not what you think. Like after taking that swing high, muna da shifting market structure, right? Wannan ya yi trading above nan, amma look at the volume. Volume din is less. Then price still ya ƙara dawowa dama me sai da ya fara buɗewa, sai da ya dawo cikin wannan fair value gap din, eh? Ya dawo cikin wannan fair value gap din, da nan ya koma kuma ya zo closing din shi ya zama a nan. Ya zo, I mean, ya fara yin saman, sannan ya dawo ya respecting wannan closing din shi, ya zo ya zama a nan. The next open, next candlestick ya buɗe, shi ma ya dawo into wannan fair value gap din, right? Sannan ya trading above now. So now wannan fair value gap din za mu yi considering nashi, amma more hardly to take position here because of wannan is yet to be rebalanced. Ba a rebalancing nashi ba har yanzu, right? So like semi anticipating wannan order block din, 1, 2, 3, that has a fair value gap, the last down close candlestick that change in the state of delivery, 1, 2, 3. We also have a bullish order block here. Look at week wannan candlestick. So mun duba yanzu a nan. So still, so price ya yi hitting wannan. Ku kalli yadda body din wannan candlestick din suke rufewa. 1, 2, 3 ya ƙara anticipating 1, 2 sun zama ɗaya. Relative, relative. Look at the body from wannan candlestick din shows you that or tells you that price in nan will now continue going up, targeting this high and then next buy side liquidity. That's based on weekly time frame. So this is yadda muka yi closing market din a satin da ya gabata. And idan mun duba nan, muna da ƙaramar fair value gap, right? FVG da price ya bari a weekly time frame. And why ba za mu yi amfani da wanda a matsayin order block ba? Because delivery din is wannan respecting wannan order block din a nan wajen and showing wannan cewar price yana respecting wannan level din ya nuna cewa how powerful price din yake da mai interest na ya taking wannan liquidity din. But always remember, za mu trading mai muka gani, ba mai muka ji ba. But still yet this is the last down close candlestick da muke da shi lokacin da ake mai delivering wannan. So while delivery din, so mun samu last up, like last down close candlestick ɗinmu ne lokacin da price yake mai yake selling. Remember, this is buying. Delivery din dama is uptrend, right? Then last price da ya juyo ya koma nan, the last candlestick before I delivering wannan, shi sa muka samu mai opening nashi as a order block. This is next order block also. Idan price ya dawo ya ce zai respecting wannan level din, yes, fine, za mu bi shi ko mun ga cewa dama ga inda zai je. In mun ga cewa ya iya cikin wannan, ya dawo ya ba mu wasu dalilai da za mu ga cewa yes, wasu PDRs da zai nuna mana cewa juyowa zai yi, then we follow the trend, right? Mu bi shi. Narrative din mu zai zama mai into that fair value gap or this order block before me a juya. Tun yanzu idan ya tsaya a nan wajen, zai ba mu wani another swing high wanda shi ma zai zama mana buy side liquidity ne. So now by taking this, this and that. Okay, so this is weekly time frame, and we have this relative equal highs, which is buy side liquidity, weekly, right? Okay, so let's go to daily time frame and see. This is daily time frame. This is daily time frame, right? So in ka kalli daily time frame, yadda price ya dinga rejecting wannan bayan weekly ya yi rejecting wannan order block din, giving you what? Eh?
Shifting market structure, fair value gap, bullish order block. You see, look at this candle. Then weekly order block, daily order block, price ya dawo a nan, then we expect market to go up. Next, another shifting market structure shift, price come back here close to that fair value gap da take weekly, then price ya ci gaba da tafiya. So probably wannan babban fair value gap da take daily time frame, wannan fair value gap da take daily time frame, za mu expecting Monday ta zama bearish, because based on daily time frame mun kalla, this is shifting market structure, which is za mu ɗauke shi a buy stop ne, right? A daily time frame ne, so za mu ɗauke shi a buy stop ne. Saboda haka za mu expecting reversal little bit into wannan FVG ɗin na daily, then sai kuma a ci gaba da buying, targeting this buy side relative equal highs da suke weekly and then this. Wannan shine a munan a DXY. So da haka an ka kalli weekly ka fahimci da za a dosa, kuma daily za ka dinga gane cewa wannan ranar should be bearish or bullish by understanding your daily bias. So the bias is DXY, muna expecting price ya dawo into wannan fair value gap din, which is Monday, maybe probably Monday zai zama ya dawo ya yi rebalance wannan fair value gap din, which is idan haka ne kun ga zai zama dala ta zama ta samu weak, right? Weak dollar, then za mu expecting buying a pairs da suke XXX dollars, XXX dollar, I mean, sorry. So in za ka kalli wannan buy stop din, in muka koma yanzu muka ce za mu kalli 4 hour, za mu ga cewa this is what liquidity ba, price I trading above liquidity, so that means expecting dawowa, which is based on H4 din ma za mu ga cewa yadda price ya fara nuna mai yiwuwar dawowar shi. So ta yiwu ya zo shi ma into wannan fair value gap din, in ya respected din ta ya juya. Abinda nake so ku koya a nan shine language ne. Duk inda muka ga abu yayi respecting, mun sanya ake respecting ɗin nan ko yanayin yadda price yake reacting lokacin da ya zo wannan wajen. In yi wannan reacting din, muka je lower time frame din wannan, muka ga ya ba mu shifting market structure, fair value gap, then boom, we take the entry, because abin da muka gani kenan, price ya yi respecting shi kenan ya wuce. So in price ya dawo nan Monday a 4 hour ɗin nan, ya dawo nan kawai ya juya, da za mu ci gaba da tafiya shi kenan. But kawai dai dala za ta yiwu ƙasa. This is what I'm expecting based on my view. So wannan is H4 fair value gap and also H4 bullish order block. So price will target this. So as long as price zai targeting nan, definitely wani wick zai dan iya shigowa cikin wannan fair value gap da muke da ita a daily din, then price sai ya juya. That's it, because we have a very small BC here, buy side imbalance and inefficiency. So then price sai ya ci gaba da tafiya targeting din muna. Za mu yi anticipating weak dollar ranar Monday. Sannan ragowar ranaku dai za mu dinga duba ne. Your job dama is, after ka san weekly bias ɗinka, is to open daily time frame naka every single day to know your daily bias, then come to 4 hour and know your narrative. Exactly 4 hour time frame will tell you a narrative, then the daily range you use 15-minute time frame. So wannan shine abin da nake expecting based on dollar. And yanzu bari mu je mu duba, let us go to week, one week, right? One week, one week time frame. So wannan abin da muka yi, kun ga starting from one week time frame har zuwa 4 hour, that's what we call top down analysis. Dan daga haka zaka dinga tafiya har time frame ɗin da kake ganin cewa zaka ɗau entry ka based on wani kalar trader ne kai, day trader ne, swing trader ne kai, scalper ne kai, da sauransu. So yanzu bari mu je mu duba GBP USD. Bari mu je mu duba GBP USD. So GBP USD dama idan muka kalla muna ta anticipating wannan. Yanzu bari mu koma, kafin mu je one week, akwai abin da ya faru a satin da ya gabata, shine kamar yadda muka kalla na dala. Yanzu bari mu duba Nan mu gani wanda tun kusan price ɗin wannan Telegram, right? Tun price ɗin yana wani week, okay? Ga abin da muka yi anticipating, right? And based on daily time frame, idan aka samu market structure shift, abin da na fiye sawa shine wato wannan wani akwai wani ɗan kwai za mu gan shi. Amma me yasa na sa question mark a nan? Na yi bayani a wato live review da muka yi na last week a Telegram. Me yasa na sa a question mark duk da cewa market structure shift ce? Me yasa na sa shi a question mark? Me yasa na sa shi a question mark? Dalili da wani abu da nake ganin cewa yes, zai iya mai zai anticipating nashi, yes, ba zai iya, zai kuma iya kin wucewa because of volume din ya wick din ya yi yawa sosai. Wannan yana gaya min cewa still ya yi respecting nashi. So da wannan kuma mun samu wannan fair value gap din, then muka expecting price zai shigo ciki, then from there za mu expecting selling. Amma what happened shine sai da price ya koma bayan duk da ya dawo cikin wannan level din, sai za ku gani cewa gashi ko sai da ya koma ya yi ƙara trading above nan sannan kafin ya dawo. So kun ga duk da ya yi respecting wannan fair value gap din, misali an rufe a wannan satin, that is why ba dole ba ko da yaushe za ka zama ka yi winning ba, even though za ka yi respecting, I mean nan za ka yi expecting price a cikin wannan fair value gap da muka nuna ta ɗazu ce ko next day zai zama bearish, amma ku duba yadda price ya yi. So haka zuwa ka tafi, kun ga wannan will be mai losing day to you, ba matsala ba ne ba. So amma still price ya taking wannan, kaga yanzu za ka yi anticipating selling naka. So aka ci gaba da selling, ci gaba da selling, then price ya taking wannan swing low din da aka bari, ya ba mu fair value gap nan yadda wannan ya reacting, wannan shi ma ya zo bai trading above fair value gap high din ba, ya yi closing in at least almost 50% level of wannan fair value gap din, which is consequent encroachment. Then from there price ya ci gaba da tafiya. So mun yi anticipating cewa a week din possible draw liquidity din mu zai zama wannan low din and probably into wannan second B second I mean daily BC din wanda zai zama second possible draw on liquidity namu, maybe around 50% level of each, wato consequence encroachment. So what happened next? Wannan duk abin da ya faru a satin da ya gabata ne. And okay, so wannan shi muka zo muka anticipate, right? Okay, wannan lower time frame ne inda muke taking entry na ranar Tuesday, check reading, then price ya ba mu shifting market structure. You can use this in kai missing nan wannan into New York, you take this trade, we take this trade ko, then price targeting the sell liquidity and also that possible draw liquidity da muke da shi. So finally dai mun rufe week din har sai da price ya zo into wannan daily BC din da muka yi magana a kai. In mun kalle shi a daily time frame like this, za mu ga cewa ga yadda pricing ya delivering, right? Ga yadda pricing ya delivery. So ya zo almost 26, 21, 26, 18. That's 3 pips. 3 pips, 26 and 18, that's around 3 to 4 pips. Bai karasa a C ɗin nan ba, dan ya dawo. So a satin da ya gabata kun ga an ban mana wannan fair value gap din. Ko da ban lex, bari mu kalli weekly din. Bari mu kalli weekly din. What happened? Like, oh, what is happening on GU a wannan weekly din? So weekly time frame na GU is kind of, oh my God, look at this. So that is why I don't need to look at this time frame because yana bani headache. Nowadays, weekly time frame na GBP ya zama keken bera. So I'm only considering weekly time frame na dollar, then coming back to down to daily time frame. So that daily time frame, look at this. So price that me expecting selling. So amma issue yake, issue inda yake duk da selling muke expecting. So yanzu ba zai zama selling ba. Me yasa ba za mu yi anticipating selling ba?
Because of duk da cewa pricing from wannan high ɗin to this low, wannan range pricing bai karaso 50% of shi ba ko below. Bi ma'ana pricing yanzu still yana in to premium level, in a premium level, so it's not below 50% level of range, which should be around here. That's the equilibrium of this range. Below it is a discount, above is a premium. So why are we going to anticipate buying in a premium level kuma? Because me ya maka gani dala za ta yi? So inda dala ta yi respecting wannan selling din, probably price na GBP ba zai taba ci gaba da selling ba har sai ya dawo into wannan fair value gap din. So pro zai dawo ya mai respecting wannan FVG din. In ya rebalancing nashi, then za mu iya anticipating ci gaba da selling a ciki. So kenan ina sa ran Monday za ta zama bullish a GBP, dan kuma kan ranaku abin da ya faru za mu ci gaba da kallon shi. So wannan kenan abin da nake expecting kenan. So this is me, and I might be wrong, but market is always right. Try to spend time, watch this market closely, understand it very well, then can anticipating what you see, not what you think. That's it. So abin da nake expecting kenan a coming week. So insha Allah za mu haɗu next week kuma mu ga me ya faru, me ya faru, me ya faru, how price ya wannan respecting din. So kada ku manta ku yi sharing, then ku yi liking, ku yi subscribing, ku tura 'yan uwa duka su karu. So until I talk to you later, be safe.